Sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Ga Abdulmalik ɗin nan.
Ashe dama haka kake da kyau?
Wanda duk kai
Kin yi mamaki ko? Kin gani daban saɓani da kika tsaya ki gani. Wato gani na yafi jina.
Wannan wace irin magana ce? Aikinka ya wuce ma yanda ake zato.
Kin ga da yanzu mun biye miki da ba a samu wannan nasarar da aka samu ba.
Kin ga, mu bar wannan magana. Yanzu nake ganin kuskuren zuciyata wajen yi min saƙa da mugun zani. Bijirewa abin da zai zamto alkhairi a gare ni.
Alhamdulillah.
Makanta biyu.
Me haka?
Ina ganin ta wannan hanyar ne kaɗai ya cancanta na gode maka. Na gode da irin jajircewan da kai wajen ganin in samu lafiya na faman laluran da nake ciki da ita na shekara da shekaru.
Kinga, dan Allah ba sai kin mun godiya ba. Dan mutum yayi wa kansa abu sai an gode mai? Ai ba sai kin gode min ba.
Ba kawai ba ne Abdulmalik. Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
To kinga, na ji, amma ni na ɗau wannan yi wa kai. Kin ji? Ki miƙe tsaye da Allah. Yi mata magana ta miƙe tsaye, bai kamata ba. Ni barin zan koma tun da na koka ciki.
Saboda me da wuri haka?
Gaskiya ya kamata a ce ka tsaya su Umma sun zo su yi maka godiya. Ko da a ce da mu da mutanen duniya gabaki ɗaya mu za mu haɗu mu maka godiya, ba za mu taɓa biyan ka akan abin da kai ma Anti Rahina ba. Saboda haka dan Allah ka tsaya su zo kai musu su maka godiya.
Bayan duk godiya da kuka yi min, har sai sun ƙara wata godiya?
Ai wannan idan ya hau dokin naƙi, sako da shi fama ne.
To ai abin dubawa a nan shine dan mutum ya yi wa kansa abu ai ba sai yanzu ana gode mai ba ko?
To yanzu gaya min a ina wai ka samu kuɗi ne?
Kai, kin dai matsa da wannan tambayar. To gidana na sayar da kadarori na har da motata. Sannan kuma na samo wani kuɗin a wani guri na haɗa.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ban san da me zan biya ka ba.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Allahu akbar. Abdulmalik. Sannun ku. Yaya, ya samu ne?
Alhamdulillah. Rahina kina gani?
Ido ya samu.
Umma kin ga ido na ina ganin ki sosai, ga baba ga mama. Baba.
Abdulmalik, mun gode, mun gode. To ni ban san ma irin godiyar da za mu yi maka ba wallahi. Allah ya saka maka da alheri.
Amin amin.
Allah yo Allah. To ai kwa tsaya haka ku ɗauko masa wani abin ya ci mana. A ɗauko masa tuwo to Allah to annabi.
Gaskiya zauna ka sha ruwa. Ƙwarai.
Kai.
Auke da kanki.
Eh, a. To ni me zan ɗauko maka nima?
Abin nema fa ya samu. To i sauri ki kawo.
Lafiya? Wai dan Allah. Dama haka nake da kyau? Ha? Umma? Umma dama haka nake da kyau? Hancin mu iri ɗaya da ke.
Kai sa'anti kuma mun shiga uku, abin nema kuma ya samu.
To?
Ke yanzu hakkin yadda wannan mudubin fa zagi yake. Ke gani ke kina da kyau yanzu?
Wai dan Allah ban da kyau?
Ko kaɗan. Na fi ki kyau.
Ba wani.
Assalamu alaikum. Ah, Rahina an dawo.
Ya kika gani a maduban nan?
Ka wallahi ba ƙaramin kyau kika yi. Kin gani kika yi kyau?
Dan Allah.
Sai na ji abu kamar almara kika ce mun kun da an yi aikin ido kin samu gani.
Wallahi.
Yanzu kina gani na sosai?
Awo, shakku kike yi?
A?
Kin ga wannan kayan akwai purple, akwai yellow, sannan kuma wannan gyalen baki ne.
Eh. Ah, eh. Ah, gaskiya ne ƙawata kin samu gani kai. Ah, gaskiya ya taya ki murna.
Wai ni ce na.
Mhm.
Haka nake dama?
Haka kike.
Eh?
A'a, gaskiya kin yi kyau.
Fatima? Fatima?
Ah. Gaskiya ne. Gaskiya ƙawata ya taya ki murna.
A'a, Yusra, ke ce haka?
A'a.
Ban mu kashe? A'a.
Gaskiya ne. Kai, amma
Ikon Allah.
Abin nema ya samu.
gaskiya na ji daɗi.
Dama haka duniya wai take?
Haka duniya take ƙawata.
Eh?
A'a. Sai an samu gani. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Sai shanawa.
Sosai ma.
Dama a shaka duniya take?
Sa'anti abin nema ya samu.
Ci gidan nan. Dama a cikin gidan nan nake?
Sosai ma kuwa.
Ikon Allah. Huh? Lafiya wancan mutumin ya faɗi? Wai me maza suke gani a jikina ne suke irin wannan abubuwan ne wai?
Kyau. Kyau. Ai makanta ba ta yi ba, makantar da kika yi a baya sa jama'a ba sa kallon ki.
Kin san menene? Ko jiya ma haka ya faru da ni. Ke ni fa wallahi zan daina fita yanzu in dai haka ne.
Ai yanzu ƙawata kina ɗauke da jakar tsaba. Dole 'yan tsaki su riƙa binki.
Ha, kin tana min da masoyina Abdul Malik.
Shi yasa a kullum nake faɗa miki kada ki kuskura ki bata Abdulmalik rai.
Ai idan na bata masa rai mutanen duniya za su taru a kaina su tsine min. Amma Allah tashi ya haƙuri ko tashi.
'Yan mata, dan Allah ki saurare ni mana. Ki bani ko da minti ɗaya ne. Wallahi da alkhairi na zo miki.
Ka yi haƙuri malam. An riga an sa min rana. Kaga ba dalilin da zai sa in tsaya na saurare ka.
Dan an sa miki rana, ai ba aure aka ɗaura ba.
A wajenka ne kai kake ganin kawai ne. Ni gani nake kamar ma an ɗaura min auren. Saboda haka malam ka yi haƙuri ka wuce ko?
Abincin maza da zafi ake cin shi, in ji kwaɗin da ya kama kunama. Wannan kalaman da kika yi ba zai sa na rabu da ke ba.
To ka ɗauka tawa da taka ba su zo ɗaya ba. Saboda haka za ka iya tafiya malam, ka ƙyale ni mana.
Haba 'yan mata, ashe akan ɗauki abin so maki?
Bambancin da ke tsakanin kalmomi guda biyu a bayyane suke ƙarara. Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka. Saboda haka na tawa da taka ba su zo ɗaya ba, ya kamata ka yi haƙuri ko?
Haƙuri da tattali shi yakan sa manomi dara da kaka wajen ɗiban amfanin gona. Dan kuwa haka zan ci gaba da jure ƙalubale akan waɗannan abubuwan da zaki mun.
Dakata malam. Ka gani ban taɓa ci ma kowa mutunci ba, saboda haka kadda ka sake na fara daga kanka.
Ba za ki fara da kai. Hajiya, dan Allah ki saurare ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi umma, mutane suna takura min a waje idan na fita.
Saboda me?
To ko yanzu dan idona ya buɗe ne shi yasa suke damuna. Wallahi har tsoron fita nake ji.
Zancen kenan, sun ga idonki ya buɗe kyanki ya bayyana.
Umma, ni fa yanzu duk wanda zai so ni ba dan Allah zai so ni ba. Da can ba su ce suna so na ba sai yanzu. Ni Abdulmalik ne kaɗai ya tsaya min yaga har idona ya buɗe. Saboda haka duk wanda zai so ni bayan shi ne.
Haka ne. To me zai hana ki rinka yawo da niƙab yanzu? Kin ga babu ma wanda ya ga ko ke wace ce bare su dame ki.
Niƙab? Amma umma, idan na sa niƙab ɗin nan ba zan dawo gidan jiya ba kuwa?
Habba, Allah ya sauwaƙe. Aikin warke kenan insha Allahu. Ba wani yadda zaki koma gidan jiya. Insha Allahu kin samu lafiya kenan.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Mata, mata. Ko da yake gaskiya na gane kuskure na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina lafiya? Ai ni na ga kin daɗe ne a nan kina neman mota ba ki samu ba. Kuma kamar mace kamar ki ki tsaya a rana, sai na ga ya kamata a rage miki hanya.
Na gode, zan jira. Ko da zan maimaita jiran da na yi a baya.
To amma ja na ga ai mace kamar ki bai kamata a ce ta tsaya tana jiran mota ba.
Don Allah malam ka yi haƙuri ka tafi mana. A'a.
Kin ga ni fa ba don wani abu zan rage miki hanya ba. Kawai na ga rashin cancantar ki ta tsaya a bakin titi da ranar nan tana dukan ki. Shi yasa nake so a rage miki hanya.
Ashe daman kare yana shinshina takalmi ba don nima wani abu ba ne?
Akan ga kare akan takalmi, amma wannan ya zo da fahimtar masu tunani. Amma hakan baya nufin wani abu.
Hannu ɗaya ɗaya baya tafi. Kai dai tunda dai baka samu goyon baya daga gurina ba ya kamata dai ka wuce ko malam?
To na ji na ji.
Ki haƙuri, amma ina so ki san da cewa ni fa ba ni da niyyar uzura miki. Dan Allah dan Annabi ki zo mu je in kai ki.
Na shiga uku.
Kin ga ba sai kin tara min mutane ba. Ki haƙuri.
Malam, na tabbata kai da maye ne ba za ka saki mutum ta daɗi ba wallahi.
A'a, kin ga idan kin yi nufin cimar mutunci ne dan na ce in je in rage miki hanya, to ki kwantar da hankalinki. Ni na ji daɗi domin na kama hanyar da na fuskanci za ki haƙuri rage miki hanya.
To shi kenan naji. Muje, muje, zan shiga.
Yawwa. Jaji Makatu. To yanzu ke to suna ma ya gagara balantana lambar waya.
Wannan dai da kamar wuya. Sunana dai Rahina.
Wow, what a beautiful name. Ah, kai amma sunan nan ya haɗu.
To ni ba.
Har za ki tafi? To ga wannan sai dai it's not much. Kya ɗan so no, never mind, ki karɓa. It's not much.
To na gode.
A ni ne da godiya.
To sai an jima.
Ha.
Kin dawo? Rahina, ina kika samu kuɗi haka?
Ina dawo daga gidan su Ramlat ne sai na haɗu da wani mai kuɗi. To dama ina ta neman abin hawa ban samu ba. Shine ya dame ni sai na shiga motan shi. To da na shiga ya kawo ni yanzu shine ya ban wannan kuɗin. Daman ba zan ma karɓa ba sai na tuna kina da bikin kawa Ahmad. Shi yasa na karɓo sai ki hidiman bikin ki da shi.
Gaskiya ne, tabbas akwai buƙatar kuɗi. To amma daga yau ki daina hawa motar mutane. Tunda kina da wanda zaki aura, Rahina. Kin ga duk da Abdulmalik ya ganki sai ya iya cewa ko cin amanar shi zaki. A kiyaye da Allah.
Da shi kenan.
To amma fa kar fa ki gaya baban ku, kin san faɗa ne.
Ba zan gaya mai ba.
Komai na duniya mutum in yi halarci sai an masa. In kai mugun hali sai an maka.
Amma kin suna ba kuwa? Kin san wata tun da nake ban taɓa gamuwa da yarinyar da ta wahalar da ni kan na sha kanta irin ki ba.
Shi ma za a yi maka.
Maza kenan. Kuna bani mamaki yadda kuke da ƙarfin harshe wajen yaudaran mata.
Yaudara kuma? Kina nufin yanzu ni na yaudare ki kenan? Ni ma yaudari ne?
To aure na za ka yi? Yayin da muka gama gantalanmu ko kuma lokacin ba mu da mamora daga ni har kai?
To yanzu wai yanzu kina kokwanton tarayya ta da ke ne? Eh?
Tabbas, na tabbata wannan kalmar da kake gaya min maimaici ne, saboda ka taɓa gaya ma wata kuma yanzu haka ba kwa tare da ita.
Allah ya sauke. To yanzu ba dai wannan ba. Yanzu daga can ina muka dosa?
Ba ni da isasshen lokaci yanzu. Inda ka ga ya fi maka.
Wannan gaskiya ne. To ni ina ganin me zai hana mu je hotel?
Lokacin da na ɗeban maka ya ƙare, sai wani jiƙon.
Sai wani jikon? To bari in gaya miki. Ai ke ba kya tare da irin matan da kike tunanin ina tunanin wai a yi amfani da su ko kuma a watsar da su ta wani abin da Bahaushe yake faɗi. Ai ke ta daban ce.
Kai ni gidan.
Me ya zafi haka? Haba beauty. To na ji. Yanzu ki mun murmushin nan.
Murmushi da dariya kullum ganin shi za ka yi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Ya shopping ɗin wai ba za a yi ba ne ko kuwa?
A za a yi mana, me zai hana? Ai duk abin da kika nema za a yi.
Nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da nake ta kiran wai ba kya ɗagawa.
Wallahi bacci nake, kuma idan na tashi in ban shirya ba bana jin daɗi.
To, da fatan an tashi lafiya.
Fita zan yi, ko kana nufin in fasa fitan ne in tsaya saboda ka zo?
Eh, na ga alamun kamar fita zaki, amma gashi kuma na zo. Idan zuwan nawa yana da muhimmanci a gurinki, ai kin ga me iya fasawa ce.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Haka ne. Amma na so miki tambaya Rahina. Na ga salon al'amuran namu da sun ɗan sauya, ko na miki wani laifi ne ban sani ba.
Idan kiɗa ya canza, salon rawa ma yana canzawa.
To, zan so san ta wani fanni kiɗan ya canja, ta fanni na ne ko kuma ta naki fanni?
Kaga, lokaci na kaɗan ne a nan wajen, ka je ka samo amsan da kanka, ka gane ko?
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Ni yanzu kin shiga kin fito, kuma sai na kin fito kin yi wani fresh. Eh, kuma tun da kika shigo motar nan baki ce da ni komai ba.
Wallahi ka bari, wani gaja ne ya tsaye da ni in gaya maka. To gudun kai ya je ya gaya wa babanmu na ki sauraron sa. Shine na koma gida na je na sa ankon ƙawata na ce gidan biki zan je.
Hala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta yi musu surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Wallahi kaman ka sani. Ya liƙe man, na rasa yadda zan yakice shi a jikina wallahi.
To ai ni zan baki shawara, wani ki masa wulakanci, ki wulaƙanta shi, ki ci mutuncinsa. Kin san shi timi in ba wulakanci kika timi ba, ba zai taɓa ganewa ba, ai ba ajin ki ba ne.
Ai kuma bai cancanta wulakanci a wajena ba ne, shi yasa kaga na ƙyale shi har yanzu.
To akwai wani abu da yake miki ne wanda ba zan iya miki ba? Eh? Rahina?
Ba haka ba ne dai, bai kamata dai na wulaƙanta shi ba ne.
Na yi mamakin kalaman da Yusra ta yi amfani da shi. Wai ba kya zama a gida. Sai yawace yawace su Umma sun yi sun yi da ke ki zauna a gida. Amma abu ya gagara, ki je nan ki je can. Haba Rahina. Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali?
Wai tsaya, mutumin nan aure na yayi, shikenan kuma sai in zauna gida kamar akuya ko? Ba zan yi yawo ba kamar sauran mutane.
Wannan ba wayewa ba ce, ke shikenan kar a gaya miki gaskiya. Ke kullum ba kya son a gaya miki gaskiya. Ni dai shawara nake baki. In kika yi wa Abdulmalik haka baki masa adalci ba. Wayanda suke yi ma da ƙarshe dawowa suke suna cizon ɗan yatsa.
Au, batulci na yi? Ke kasuwanci fa buƙata ce in gaya miki. Ga makafi nan da yawa, me yasa bai je ya taimaka musu ba sai ni? Saboda ya gani kyakkyawa zai aure ni.
In kika yi masa haka ko baki masa adalci ba.
Na ƙi yin rashin adalci, kin ji ko? Ban mai adalcin ba. Ki je ki gaya mai haka. Ke idan fa kina so ki yi soyayya da shi ne, zan baki jingina. Ki je ki yi soyayya da shi, in kin ga za ki iya, in kin ga ba za ki iya ba za ki iya dawowa da shi. Ehe, in gaya miki. Ke ni fa kin ga jira na ake, zan barki a nan wajen.
Ina za ki je?
Ah, ba ki da hurumin da za ki tambaye ni inda zan je. Ba ruwanki. Bariki zan je yi. A'a.
Bariki?
Eh.
To, Allah ya ba da sa'a.
Kuma sai na dawo. Taimaka. Oh. Hello. A'a. Wai yaushe ne birthday din naka ne? Okay, till down za a yi? To ka san me zai faru? Zan tsara abin sai na zo. Kai, ni fa ban ƙone ba kuma ban tafasa ba har yanzu. Tsoron gidanmu nake ji. Ta shi kenan. Kai kai.
Rahina, wai me yasa ki mun haka ne saboda Allah? Ya muna tare da ke ki tewa maza waya. Kuma ina jinki.
A'a. Wai to yanzu kai kishi kake komi?
To ba dole in kishi ba, ni ina tare da yarinya ba na son wani namiji ya raɓe ta.
To, a da akwai matsala gaskiya.
A kamar ya?
To ni dan maja nake a harka ta gaskiya.
Maja kuma.
Eh mana.
Shikenan yanzu haka haka rayuwar za ta zama? Kuma a ce kina mace kuma kina maja da maza?
Saboda ba ku da tabbas. Yawwa. Da angulu ta biya buƙatar ta zabuwa tashi take da tsadar.
To me kike nufi kenan?
To kafin ni 'yan mata nawa kai? Yanzu ma 'yan matan ka nawa? Ka ga Alhaji za ta ne ta tadda mu je daga ni har kai fa. Kawai mu je.
Ni fa gaskiya wallahi ba na son irin wannan abin da kike.
Alhaji Alhaji. Alhaji na.
Nake
Mu je Sahad ko? Ka ɗan min shopping.
kike da ba matsala.
Yawwa Alhaji.
Amma Saudi, wallahi ba na ganin laifin kowa. Ba na ganin laifin kowa akan sakacin nan sai ki.
Ba don komai ke kike yi ni da yarinyar nan. Kullum kuna tare da ita, amma a ce wai yau saboda Allah da Annabi Saude, a ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje. Ta riƙa kwana a waje ba tare da sanin iyayenta ba.
Wallahi na iya bakin ƙoƙari na yanda zan ga in ga na daƙile wannan bakar ɗabi'ar da ta koya wa kanta. Na rasa ma ni wane ne yake koya mata irin wannan abu. Tunda dai na san Fatima ƙawarta, wallahi ba haka halinta yake ba.
Kai jama'a. Wallahi na fara da na sani. Na fara da na sanin, wallahi da na sani gaba ɗaya da ban nema mata maganin nan ba, domin wallahi da ta lalace irin wannan alƙur'an gara ta mutu a makance. Ta mutu a makance kowa ya huta wallahi.
Salamu alai.
Daga gidan uban wa kike? Ce daga gidan uban wa kike? Ina kika je kika kwana a waje?
Ƙawata ce daman take.
Kin ga kawaki. Ke yanzu kin kai manzalin saboda Allah da Annabi da zaki kwana ki kama hanya ki tafi waje ki kwana a waje ba tare da sanin iyayenki ba? Zaman kanki kike yi?
Daman na ga dare yayi ne shine.
Idan dare yayi ba kowa a gidan, zaman kanki kike yi? Ba za ki faɗa ba ki ce ga halin da ake ciki?
Ba ta nan ne lokacin da zan fara.
Bari na san ai gana shike. Ai kin gama nuna mana, na san yadda na zan wata ka hanci. Yau ɗin nan yau zan kira Abdulmalik ya masa ya zo a daura auren nan a huta, dan wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Allah ya ba ke kare ki zaman kanki kike, in dai mun isa da ke wallahi sai kin aure wannan satin. Bodar bodar bodar, ko kunya ba kya ji? Yanzu ke kunya ba kya ji da sanyin safiya kin ciyo kwalla kin jama'a makwata suna ganin kin haro gidan ubanki. Da gani an san ba gida kika kwana ba. Kuma ya cikar uba ai magana ta kama ta wani babu alƙur'an sai na mora dan
Dan Allah kai haƙuri.
Wallahi ke wallahi.
Ai kin riga kin kuskure. Kin ga yanzu baba ya ce nan da sati ɗaya kawai a daura.
Kai kana ganin hakan zai yiwu ne?
Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Duk da dai na san cewa a halin da ake ciki yanzu ba wani kuɗi gare ni ba a hannu isasshe, amma dai zan gangada ga cewa an yi auren ko kuwa?
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Ban gane auren dole ba. Ina magana auren dole a nan? Kina so na ina son ki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Me ke nufi ba kya so na yanzu? Haka za mu yi da ke Rahina?
Tabbas Abdulmalik. Ba za mu tsaya muna ɓata wa juna lokaci ba, kuma kan mu kai lokacin da za mu ɓata wa juna rai. Saboda haka ni ba sa'a auren ka bace, ka je ka nemi sa'ar ka.
Dan Allah Rahina, wannan magana da ke faɗa in wasa ne ke domin ina cin ciwo. Ya za in ga miki mai wannan ɗawainiyar a rayuwa sannan ki zo ki buɗe baki ki zo ki ce wai wani ke ba kya so na. Don ba kya so na wa kike so?
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki. Dan in samu cikon kuɗin aikin nan da za a yi miki. Na ɗauki kuɗin banki na cika ba tare da sani ba da aka gano aka kore ni tare da yi min wulaƙanci. Kawai dan ki samu lafiya. Yanzu ko ki gaya mu wannan magana?
Ni na sa ka ka ɗebo kuɗin su? Ni na sa ka?
Rahina dan Allah kake ma haka, idan kika yi min haka za a yi min dariya. Ya duniya za ta kalle ni? Ba za ki tausaya min ba.
Dakata Abdulmalik. Kuma kada ka yi tsammanin iyayena za su tilasta min samun auren dole da kai. Yawwa. In ban da abin ka ɗaura wa kai jidali, me kake da shi yanzu? Ka fa zama talaka. Ba ka da abin da za ka ci, ba inda za ka ajiye ni, ba ka da aikin yi. Sannan ka kalle ni ka ce wai ni za ka aura? Haba Abdulmalik, je ka nemi sa'a. Ka ji ko?
Baba saboda gudun matsala, ina ganin magana auren nan namu a haƙura. Tunda ta buɗe baki Rahina da kanta ta ce ba ni take so ba yanzu, kuma ba ta yi mata auren dole ba. Maganin kada a yi kada a soma, kada a tsaga ma balle jini ya fito.
Haba, haba, haba Abdulmalik. Yo so kake a zage mu? Wannan ai duniya ma gaba ɗaya kai ina. To wallahi bata isa ba. Bata isa ba in dai mu muka haife ta. Ai ba ita haifi kanta ba.
Baba, na so a ce zan iya buɗe baki In gaya muku irin abubuwan da ta faɗa. Wannan shi yasa nake fargaba yin auren mu a cikin wannan halin. Kuma ai na san ku ba matsalar ku ba ne, tunda ba ku aikata laifin ba. Sannan ɗabi'a ce ta ɗan adam butulcewa wanda ya kyautata. Wannan bai zama abin mamaki a gare ni.
Kaga, ni abin da nake so ka kwantar da hankalinka. Ko ta ki ko ta so dole sai ta aure ka. A'a, ai dai mu muka haife ta, wallahi bata isa ba. Kaga, ka tashi ka je, ni za mu zauna da ita. Zan neme ka, zan sake neman ka. Amma ka kwantar da hankalinka. Ka sa a zuciyarka ga ta can a matsayin matarka a ɗakinka. Ka je zan neme ka. Zan neme ka, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri in
A'a. Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya
Rahin, yanzu abin da zaki kenan? Lallai kin cika ƙarshen mutum. Wannan ai ƙarshen rashin mutunci ne. Yanzu Rahin ki buke da bakin ki ke ce zaki buɗe baki ki ce ba ki san Abdulmalik. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaico, kaico, kaico Rahina. Yanzu nan ke dama cewa kika ba kya son shi. To wallahi biki isa ba. Wannan butulcin wallahi ba a nan gidan za a yi shi ba.
Ni gaskiya Umma bana son Abdulmalik. Shi yasa na gaya mai tun wuri kan na cutar da shi.
To cutarwa kuma na nawa? Na nawa wai an ce da shege ina uban ka ce na nawa? Haba. Yanzu ke to bari ki ji. Wallahi idan dai mu muka haife ki tilas ki saurari maganar mu. Mu ba za ki mai da mu ƙananan mutane ba. Ba za ki mai da mu ƙananan mutane ba. Dole in ma ba kya san shi ki tirsasa wa zuciyarki, ki koya wa zuciyarki yadda ake son Abdulmalik. Balanta ne ma ƙarya banza ce wallahi tallahi. Akwai dai wani abin can da yake bugakki. In kuma kin yi ne dan ki jinjina ki ji nauyin mu, to kin ji nauyin namu. Amma wallahi shi zaki aura, kin ji na gaya miki. In dai mu ne iyayenki.
Abba ka yi haƙuri. Ni fa bana son Abdulmalik. Kar ku zo ku haɗa abin daga baya daga ni har ku ba za mu ji daɗin shi ba. Shi yasa na faɗa gaskiya.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne? Me kike sha ne yake sa ki rawar kai kike gaya mahaifinki wannan maganganun?
Umma, kaina ƙalau, kaina ƙalau. Da raina ba za a haɗa ni da wanda bana so ba. Har ga Allah, kaina ƙalau.
Ƙarya ne wallahi, ba lafiya. Allah ba lafiya. Mu mun sani in ke kina jin dama ai haka haka ci ciwon hauka yake. Kai kana ganin raskaci amma wallahi babu lafiya a jiki. Sai dai babu komai Saudi. Na gode wa Allah. Yadda na gode wa Allah na gode wa wallazina aka ce hannun dama maganin fa kalama. Ina Yusra take?
Tana ɗaki tana bacci.
Ta so min ita. Yusra. Do Allah wata magana ce nake so in gaya miki. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki koya wa zuciyarki san Abdulmalik domin shi za mu aura miki.
Abdulmalik kuma baba? To Rahina kuma fa?
Yo Allah na da ke magana wacce shaka tafi. Ta ce ba ta san shi. Kuma mu da a irin wannan aiki da mu irin wannan cin amana da butulci jama'a su riƙa mana kallon butulu, wallahi tunda Allah ya hore minki ni dai ba za a zage ni ba. Saboda haka ki haƙuri ki koya wa zuciyarki san Abdulmalik dan shi za mu aura miki.
To shikenan baba. Allah ya sa kan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu.
Amin. Amin. To kin ji. Kin ji ku. Yasar Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya baki abin da kike so a rayuwa.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Kin ji abin da nace? Nace Allah yi mata albarka.
Allah ya mana albarka ga baki ɗaya.
Ke kin ji abin da nace? Nace Allah yi mata albarka. Abdulmalik, do Allah do Annabi. Wanda yasa na kira ka wata magana ce nake so in gaya maka, kuma ina fatan ba za ka watsa min ƙasa a ida ba. Ko ba haka ba? Mu goda Allah da har Allah ma ya bani wata dama. Abdulmalik, so nake ka auri Yusra.
Yusra kuma?
Eh.
Amma
Dan Allah don Annaba, ni karkace min a'a, ni dai ka daure dan la ilaha illallah, ka daure ka amshi wannan roƙon nawa. Kan mu ma goda Allah ina da abin da zan sauya maka, ko ba haka bane?
To, Allah sa hakan shine mafi alkhairi.
Yawwa, Ubangiji Allah yi maka albarka, Allah shi maka albarka.
Amin.
Allah, nagode, nagode, Allah shi maka albarka. Yawwa, to tunda Allah ya sanya ka amince, to abinda nake so da kai, ka je ka nemi mafi ƙarancin sadaki ka kawo, daidai da kayan lefe. Ni dai ban ce kai ba, dama al'ada ce, ko ba haka bane? Magana kai hata suturar da za ta sa yan wa'annan da take da su na jikinta da su za ta zo gidan naka. Nan gaban Allah ya hore an samu kantin kwari ka bata ta daura, wannan kuma matarka ce. Eh.
Ba damuwa.
Na gode.
Allah ya samu dace.
Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Na gode. Na gode. Ni ke da godiya da ka amsa roƙo, da ka amsa roƙona. Wallahi na gode. Na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya maka ka ba hankali wajen tsallake kwatan. Kai, Allah ya saka da alheri.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.